Ana ci gaba da ƙorafi kan ci gaba da tsare wasu matasa da gwamnatin jihar Sokoto sa aka kama su bayan rasuwar sarkin Gobir na Sabon Birni, wanda 'yan bindiga suka wa kisan gilla. Yanzu haka da waɗannan matasan sun kwashe wata da watanni a tsare bayan da aka gabatar da su a gaban kotu. Lamarin da wasu ke zargin ana musguna musu tare da ƙin yi musu adalci akan zargin da ake musu. Ko a kwanan nan 'ya'yan waɗannan matasan sun koka kan halin da 'ya'yansu ke ciki da suka ce ya munana. A hira da shirin Gane Mini Hanya, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Alhaji Muhammadu Bello Aliyu Gwaranyo, ya kalubalanci gwamnatin jihar Sokoto kan ci gaba da tsare waɗannan matasa, inda ya ce wajibi ne a gaggauta sakin su.
To, kamar kai bayani, nikan tuna bayan rasuwa mai girma sarkin Gobe na Sabon Birni, mutanen Sabon Birni sun gwadi rashin jin daɗin su wanda ya sa an yi bore na saboda rasuwar da ita hannun bandits. Kuma irin wannan boren ba abu na wanda aka mamaki ba idan ya yi, don mutane sun kaɗu suna cikin jimami na abubuwan sun faru. Bayan wannan mun samu bayanin cewa an kamo mutane daga Sabon Birni, kuma mun zo mun bincika, kuma yanzu muna tabbaci akwai wajen mutum 15 gidan yari, mahiyansu duk ƙana yara ne, wanda gwamnatin jiha ita adda hannu ga kamo su kuma ita adda hannu ga tsare su. Abin mamaki, kowa ya san matsayin sarkin Gobir, kuma ya ga irin abin da bandit sun kai mai kahin rasuwa ta, Allah ya ji kanshi da rahama. To, ya san gwamnati ta kasa ga kare sarkin Gobir da kuma kare mutunci ne da kuma kare mutuncin wannan sarauta mai girma mai daraja a nan Afirka gaba ɗaya, ba ko jihar Sokoto ba. Kuma idan ka dubi abubuwa suka biyo baya da bayanan da an ka yi na waɗanda adda hannu ga mutuwar sarkin Gobir ta hannun bandits, mu dai matsayinmu na jam'iyyar PDP yanzu mu samu takamaiman bayani na bincike da an kai ba ga mutane da aka zargi, waɗanda an kai bayani ana zargin suna da hannu ga wannan. Amma dai kamar da kowa sani, wannan gwamnati ta shigo da tunanin za ta kawo tsaro. Tsaron ya lalace har ya ga ana kashe sarakunan mu manya na jihar Sokoto. Ya kai yanzu duk gabacin Sokoto, kowa a gabacin Sokoto cikin tsoro yake. In mutum ya ce an buɗe hanyar Isa, an buɗe hanyar ina, an buɗe hanyar ina, to komi matsayi ne, komi mukami ne, shi aji escort ne, shi aji security ne, shi aji mota ta yi mai sulke, ya kama hanyar Isa ko Samin shi zan zuwa kowane lokaci shi gani, sannan za mu iya tabbatar da cewa an samu tsaro. Amma don mutum ya ce da motoci masu sulke da kuma security da 'yan sanda da sojoji ya ta yayi zagaye, wannan ba shi an samu security ba. Security, abinda a security, talaka ya zama shi ya shiga sheta kowane lokaci ka zama shiga sheta, ba a samu wata matsala ta tsaro ba. Don labarin da muka samu kowane lambar a shekaran jiya, bandit sun halbe wasu suna cikin mota. So abin da muke kira nan shine gwamnati jihar Sokoto ta gaggauta sakin waɗannan yaran da a gidan yari, wanda aka ci zarfinsu kuma aka ci amanar su, aka tsare su. Saboda haka shi a kiran da muka gwamnati jihar Sokoto ta sake su, su koma gidajensu tare da ƙwayansu, su ci gaba da karatunsu da sauran abubuwansu na rayuwa.